Ga damben nan dai an taka tsakanin shi Fasto na Mai Takwasara, shi ne dogo-dogo, shi ne daga ainihin ɓangaren, shi ne daga ainihin ɓangaren Gurmada, sai Shagon BC. Shagon BC shi ne mai sarƙa a wuyansa, shi ne daga ɓangaren kudu. Dambe ne wanda ake bugawa a gidan damben Ciyaman Ɗan Malikin Argungu a cikin garin Ogere.
Kuma mun yi ban dawo kawai kawai ba da ya falo ya shagon BC Fasto, shagon BC Fasto Mai Takwasara. Kai da jere maganin dogaye matsala shi ƙasa.
Na hankali aka ji kana kira. Ni Fasto na ɓangaren Gurmada ya halaka Shagon BC yanzu yanzu a gidan damben Ciyaman Ɗan Malikin Argungu a cikin garin Ogere. Ga damben nan dai za a taka yanzu yanzu a gidan damben Ciyaman Ɗan Malikin Argungu a cikin garin Ogere, tsakanin shi Sabon Gundumi na ɓangaren Gurmada, shi ne mai gajeren wando baki, sai shi Mai Ƙarfin Ɗan Ali. Mai Ƙarfin Ɗan Ali shi ne mai gajeren wando fari, shi ne mara gashi a kansa, shi ne daga ɓangaren arewa Jamus. Ga damben nan dai, ga damben nan dai. To, wallahi cikin fushi Sabon Gundumi, Sabon Gundumi. To, kai da ne, baba ya ba da jaran nan. Ga damben nan dai, ga damben nan dai, ga damben nan dai. Ga su dai suna ɗauki ba daɗi. Kai da me, wallahi, kai da me, ga damben nan dai, kai da me, Sabon Gundumi, Sabon Gundumi, sai shi Mai Ƙarfin Ɗan Ali. Ga damben nan dai, ga damben nan dai, ga damben nan dai. To, wallahi Mai Ƙarfin Ɗan Ali ya yi fata-fata da Sabon Gundumi. Ga damben nan dai, ga damben nan dai, Mai Ƙarfin Ɗan Ali, Mai Ƙarfin Ɗan Ali, sai shi Sabon Gundumi. Ga damben nan dai ana ɗauki ba daɗi. Ga damben nan dai, ga damben nan dai, kai, kai. Sabon Gundumi, Sabon Gundumi na ɓangaren Gurmada ya halaka Mai Ƙarfin Ɗan Ali muguwar ɗauka yanzu yanzu a gidan damben Ciyaman Ɗan Malikin Argungu a cikin garin Ogere.
Gida Alhaji Kabiru Fando Gari na ɓangaren Gurmada yana nuna ma Sabon Gundumi soyayya. Mai ƙarfin ɗan Ali na ɓangaren Arewa Jamus shi ma ana nuna masa soyayya, irin namijin ƙoƙarin da ya yi a yanzu yanzu gidan dambe Ciyaman Ɗan Malikin Argungu, inda ake ganin ya hau ɗan tashe, duk da dai bai fita lafiya ba, ba za a ci ya fita lafiya ba, amma ya yi abin a zo a gani, ya yi ƙoƙari, ya girke masoyansa, duk da dai ya yi dogon suma.